Duniya mai abin mamaki, wani lokaci gami da ban haushi da ban takaici. Labarin ƙanzon kurege da muka farka da shi wato a yau bai wuce labarin rasuwar tsohon jarumi kuma dattijo a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Dattijo Kabiru Nakango ba. Yanda labarin ya ringa karaɗe kafafen sada zumunta da kafafen yaɗa labarai na mutuwar tashi. Wannan dai za mu iya cewa ba baƙon al'amari ba ne, kuma ba zai taɓa zama farko ba kuma ko ƙarshe yadda ake wa jaruman sharri, musamman lokacin da aka ɗan ji yanayin rashin lafiya ko wani abu game da su. Kafin ka ce kwabo, sai wani ya kwanta a ɗaki ya rubuta batun mutuwar tasu domin yaɗa ƙarya. Lallai kam hannunmu, harshenmu haƙiƙa zai iya kai mu wuta, amma akwai shauran batu. Yaɗa wannan jita-jita kenan babu wahala, da yawa daga cikin waɗanda suke da kusanci da jaruman na Kannywood suka ringa rangaɗa musu kira, suna tura musu saƙonnin katta kwana domin jin sahihin batu game da rasuwar wato jarumin, wanda dai da yawa yana da ɗimbin masoya, wanda dai rashin tarbiyya da gurɓacewar masana'antar Kannywood hakan ta sa irin su Kabiru Nakangon suka yi baya suka kuma yi tsit tamkar ba sa raye a wannan duniya. Amma fa ya je ne yana harkokin gabansa, duba da yadda Kannywood ɗin ta birkice, tarbiyyarta ya kufce ba kamar yadda aka santa a baya ba. A irin wasu hira da aka yi da Kabiru Nakangon ya bayyana dalilin jan su baya da barin Kannywood ɗin ba don suna so ba, domin sun shigo harkar ne a farko domin tsarkake ta. Amma abin sai ya ci tura, aiki kuma yake neman ya gagari kwandila, ko kuma mu ce wankin hula ya nemi kai tsoffin jaruman wato dare. Hakan ya sa suka zub da makamansu, suka saduda, suka zuba sarautar Allah ido domin ganin ta fuskar da Kannywood ɗin za ta gyaru. Kwatsam da irin wannan shiru da aka ji sun yi, sai wasu suke amfani da irin wannan damammaki suna yaɗawa a kafafen yaɗa labarai na cewa sun mutu, kamar yadda aka yi akan jarumai bila adadin, yau kuma ta faɗa kan Dattijo Kabiru Nakango, yadda muka wayi gari kowace kafa tana yaɗa wannan jita-jita, musamman waɗanda ba su da tushe. Amma dai da yawa na ga wasu kafofin labaran sun dawo sun ƙaryata labarin. Kuma haka yana da nasaba da magantuwa da Abba Ruda, wanda aka fi sani da Almustapha, ya yi game da cewa haƙiƙa wannan batu ƙarya ne, domin kam ya kira Kabiru Nakango har sun ɗan taɓa wasa da barkwanci yadda suka saba yi. Daga bisani ya tabbatar mai da lafiyar salau, yana kuma cikin ƙoshin lafiya, bai mutu ba. Kazalika ya ce a miƙa mai gaisuwa ta musamman ga masoyansa da masu yi masa fatan alkhairi. A yadda Abba Almustapha ya wallafa a shafinsa na Facebook domin dai kore wannan hazo na jita-jita da ake yaɗawa musamman akan jaruman na Kannywood. Yanzu dai za mu iya cewa batun ya riga ya zo ƙarshe, domin dai an ji sahihin magana. Amma tambayar mu a nan shine, shin menene riba? Menene abin nishaɗi a wajen da ake ƙoƙarin kawo abin da babu shi? Menene batu akan yadda ake wallafa ƙarya a kafafen sada zumunta? Haƙiƙa wasu sun ɗauki wannan abin tamkar wasa. Haƙiƙa kuma Allah mahalicci tabbas zai tambaye ka akan dukkan abin da ka ɗauki hannunka ka rubuta ko abin da ka ɗauki bakinka harshenka ka furta. Wallahi azim Allah zai tambaye ka, kuma haƙiƙa sai ka ba da ba'asi. A rashin hujja ko dalili, haƙiƙa Ubangiji zai kama ka da wannan laifi kuma zai maka azaba mai raɗaɗi wanda za ka yi da na sanin aikata hakan. Mutane sun ɗauki wato kafafen sadarwa da yaɗa labarai tamkar wani abin wasa, wani abin a zo a yaɗa labaran ƙanzon kurege don a tashi hankalin al'umma a ji daɗi. To ka sani da wanda kai wa sharrin da kuma na kusa da shi da duk wanda ya kalli wannan sharrin ya karanta, haƙiƙa ka san kana da kamasho na zunubi.